وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 19 ne ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1426 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Yau kuma 25 ga watan shida, shekara ta 2005 miladiya. Dan ci gaba da karatu mu mai albarka, Riyadu Salihin, wannan kuma shine darasi na 74. Za mu tashi babul isari wal muwasati. Babul isari wal muwasati, babin da yake magana akan al'isar, fifita wani da abin da kake da buƙata a kansa, wal muwasati, da kuma kyakkyawar mu'amala, shine muwasati, ko kuma sada zumuntaka, ko kuma kyautata dangantaka, shine muwasati, kyautata dangantaka tsakaninka da mutane. قال الله تعالى: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. وقال تعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إلى آخر الآيات. Ubangiji ta'ala ce wa yu'thiruna ala anfusihim, wato suna fifita wasu akan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata a cikin wannan abin da suka fifita wannan akan shi. Wato wannan na cikin jerin halaye na al'ansar, wato sahabbai na mutanen Madina, da Ubangiji ta'ala siffanta su da cewa wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ubangiji ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman, waɗannan da suka zaune gida na Madina, wal imana, kuma suka kudurci imani a cikin zukatansu, imani na gari, imani tabbatacce, yuhibbuna man hajara ilayhi, suna ƙaunar dukkan wanda ya hijira ya zo garin su. Matukar imani ya kawo shi garin su, to suna son shi, suna kuma nuna masa kai. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba sa samun wata buƙata a cikin zukatansu dangane da abin da aka baiwa ‘yan uwansu muhajirai. Duk wani abu da Allah baiwa wani muhajiri na falala ko na ilimi ko na dukiya, su mutanen Madina ba su da kyashi a cikin zuciya. Ba sa cewa yau muna ‘yan gari, ga wani bako ya zo ya samu ɗaukaka ko fifiko a kanmu, ko Ubangiji ya ba shi wata falalar da mu bai ba mu ba. Ba su da wannan. Wa yu'thiruna ala anfusihim, kuma suna fifita ‘yan uwansu na Makka muhajirai akan wani abin da yake mallakar su, sai su fifita su da shi akan kawunan su. Wato idan mutumin Madina ya danga wani ya gwammace ya baiwa wani muhajiri ya amfana da shi sama da shi ya amfana da shi akan karan kansa. Shine wa yusiruna ala anfusihim. A taƙaice da wannan shine isari, fifita wani da buƙatar ka, walau kana bihim khasasa, ko da ko suna da buƙata akan wannan abu. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa yana mai lissafa halayen musulmi na gari cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci a bisa ga bukatarsa. Wato sukan bayar da abinci a kan su ma suna da buƙata a kan shi, amma sai su ciyar da shi gawa miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da shi ga miskini, suna ciyar da shi ga maraya, suna ciyar da shi ga fursunan yaƙi, shine asir. Wato waɗannan wujuhul birri kenan, ko bangarori daga cikin bangarori da ake so mutum ya ciyar da abinci gare su. Miskini, mutumin da baya da, wato talaka wanda yake cikin talauci. Maraya kuma kowa ya san wane ne maraya, shine dukkan mutumin da ya yi rashin uba tun kafin ya kai ga balaga. Sannan kuma sai asir, wanda yake mabukaci ne, shi ma fursunan yaki. To a nan malamai suke cewa wannan ciyarwar da ake magana a nan ciyarwa ce ta nafila, ba ta wajibi ba, domin inda ciyarwar wajibi ce ba za a yi maganan asir ba, dan shi asir, fursunan yaki, ya iya wa musulmi ne, ya iya wa kafiri ne. Bari ma kasancewarsa kafiri shi ya fi rinjaye sama da tsammanin kasancewarsa musulmi.
Kuma Allah ya yi maganan a ciyar da shi. Sai wannan ya nuna idan mutum zai ciyarwa ta nafila, yana iya ciyar da wanda ba musulmi ba, ba Yahude ko Kirista ko ba ma guje. In buƙata ta kama shi na abinci ko sutura, mutum na iya ciyar, kuma yana da lada a wajen Allah. Kuma lokacin da mutum zai ciyar da abin, ya zanto yana da buƙatar shi, ba abin da kai ma baka da buƙatar. Shine ma'anar wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, akan suna son abincin za su bayar, ba wai ba sa so ba. Dan lokacin da baka son abu, kai ma ya zama kaya a wajenka, kuma baka bayar ba za ka jefar ne a bola. To a wannan lokacin baya da kima, baya da daraja sosai idan kai sadaka ne. An fi son kai sadaka da abin da kai ma kana son shi, kana sha'awar shi. Ila akhir al-ayati, zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: إني مجهود. فأرسل إلى بعض نسائه فقالت: والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء. ثم أرسل إلى أخرى فقالت مثل ذلك، حتى قلنا كلهن مثل ذلك: لا والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يضيف هذا الليلة؟ فقال رجل من الأنصار: أنا يا رسول الله. فانطلق به إلى رحله فقال لامرأته: أكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي رواية قال لامرأته: هل عندك شيء؟ فقالت: لا، إلا قوت صبياني. قال: فعلليهم بشيء، وإذا أرادوا العشاء فنوميهم، وإذا دخل ضيفنا فأطفئ السراج وأريه أنا نأكل، فإذا أهوى ليأكل فقومي إلى السراج حتى تطفئيه. قال: فقعدوا وأكل الضيف وباتا طاويين. فلما أصبح غدا على النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: لقد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليلة. متفق عليه. An karbo hadisi daga Abu Huraira, Allah shi kare ta a gare shi. Yace: ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani mutum ya zo wajen annabi, tsira da muke tabbata gare shi. Yace: inni majhudun, ni kam ina cikin wahala, bi ma'ana asabani al-jahadu. Al-jahadu a cikin harshen Larabci shine al-mashaqqa, wahala. Idan aka ce rajulun majhud, mutumin da wahala ta kan masa, ga alama matafiyi ne kenan. Matafiyi lokacin da ya zo gari zai zo galibi a cikin yunwa da kishin ruwa da kuma gajiya. Da haka sai ce inni majhudun, wato yana so ya ce ya ɗora nauyinsa ga manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na bako. Fa arsala ila ba'd nisa'ihi, sai manzon Allah ya aika zuwa wani sashi na matansa, ya ce a je a tambayo shin akwai wani abu a gidan. Fa qalat, sai ita matar ta ce: wallazi ba'athaka bil haqqi ma indi illa ma, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba ni da komai a gidana sai ruwa. Thumma arsala ila ukhra, manzo Allah sai ya tura wajen wata daga cikin matan. Fa qalat misla zalika, ita ma ta faɗi kutankucin haka. Hatta kulluhunna misla zalik, har dukkanin su matansa ɗaya bayan ɗaya kowace sai da ta faɗi kwatankwacin wannan magana. La wallazi ba a saka bil haqqi ma indi illa ma, ba komai a wajen mu, ina rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya babu komai a gidana sai ruwa. Kowace ɗaya haka tace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me zai faru? Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi yake: man yudayyifu hadha al-lailata rahimahullah, wa zai karɓi bakuncin wannan a yau, Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama. Ma'ana a samu wani cikin ku ya ɗauki nauyi na ya karɓi wannan bakon dare ɗaya zuwa gobe, Ubangiji ta'ala zai masa rahama, zai ji kansa. Fa qala rajulun min al-ansar: ana ya rasulullah. Sai wani mutum cikin mutanen Madina ya ce gani ya manzon Allah. Fantalaqa bihi ila rahlihi, sai ya tafi da shi gidansa. Lafazin ar-rahl na nufin gida, kamar yadda lafazin ar-rahl kuma yana ɗaukar ma'anar wato sirdi na raƙumi. Fa qala limra'atihi, sai ya ce da matarsa: akrimi dhayfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ki girmama bakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ki tanadi abin da ya sauƙaƙa na abinci da abin sha wanda za a bashi. Wa fi riwayatin qala limra'atihi, a wata riwaya cewa ya da matarsa: hal indaki shay'un, shin akwai wani abu ko a wurinki? Fa qala, sai ce: la, babu, illa ko ta subiyani, sai abincin yara. Ni da kai mu ma babu da abinci yau, akwai dai wanda yara za su, mu ma hakura za mu. To gashi kuma ya zo da bako. To me zai faru? Fa qala, sai ya ce, sai shi wannan miji ya ce da matarsa: fa allilihim bi shay, su yaran ki lallashe su da wani abu, ma'ana shagaltar da su, ki ba su ko dai wani kayan wasa suna yi ta yadda ba za su buƙaci abinci ba da wuri. An gane ko? Shine fa allilihim bi shay. Wa idza aradu al-asha'a fa nawmihim, idan sun buƙaci abinci lokacin isha'i, abincin dare, fa nawmihim, yi musu dabara su yi bacci da wuri. Wa idza dakhala dayfuna, idan bakon namu ya shigo, fa aqti istiraja, sai ki kashe fitulun gidan, warihi anna na akulu, sai ki nuna masa kamar muna cin abinci ne, da haka aka kashe fitila, kamar ki kina can da wani kwano a gaban ki kamar abincin ki, ni kuma zan zo da shi cikin duhu, tunda wani baya ganin kowa, kawai kowa dai lalaba yake ji bakin kwano ya sa ya ɗauka cewa tare muke ci ko ba ci muke tare ba. Saboda kaga ba ko ba zai ji daɗi bai ka ɗauko ka kawo masa gaba ɗaya ka ce ji gidan babu abinci, wannan kaɗai ya rage kai ma muka kawo maka. Idan ka haka ai baka karrama shi ba, dan zai ji kunya. Amma idan ka nuna akwai, to kaga sai ya sake shi wannan abinci. Wa arihi anna na'kulu fa idza ahwa li ya'kula, idan kin ga ya yana ƙoƙarin tsugunawa ko zama domin ya ci abincin, fa qumi, ki tashi, ila siraji, zuwa ga fitilan, hatta su tafi ki kashe gaba ɗaya. Qala, ya ce, fa qa'adu, suka zauna, wa akala dhaifu, bako dai ya ci abinci kadai, wa ba ta tsawiyaini, mijin da matar suka waye gari cikin su ba komai, shine tsawiyaini, suna masu haƙuri, sun tsaure cikin su ba komai. Falamma asbaha, yayin da aka wayi gari, gada ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai wannan magidanci ya sammako wajen manzon Allah. Fa qala, sai annabi ce: laqad ajiba Allahu min sani'ikuma bi dayfikuma al-laila, Ubangiji yayi mamakin abin da kuka yi wa bakon ku jiya da daddare. Ko Ubangiji ya wato domin ajab na ɗaukar ma'anan mamaki, sannan na ɗaukar ma'anan burgewa, mutumin da aka yaba aka burge shi ko aka ba shi sha'awa. Ma'ana dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙayatar da shi abin da kuka yi, ya faranta wa Allah rai abin da kuka yi. Ma'ana Ubangiji ta'ala ya ji daɗin abin da kuka yi, wato kai da matarka game da bakon da na tura ku. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Ina jin mahallin shahida cikin wannan hadisin na zahiri cewa dai wannan shine gaya na isar, domin isari shine ka fifita wani da buƙatar kanka. Shi da matarsa ta suna da buƙatar abu, banda su ma ga yara ma suna da buƙatar abu, amma da suka hakura suka fifita wancan bako da ya zo. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ta'amul ithnaini kafi thalatha wa ta'amul thalatha kafi al-arba'a, muttafaqun alaihi. Wani hadisi shi ma an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce abincin mutum biyu yana iya wadatar uku, abincin mutum uku yana iya gamsar da mutum huɗu. Muttafaqun alaihi. Wani hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wato abin da wannan ke nunawa, wato Allah madaukakin sarki na sa albarka akan abinci yayin da mutane suka taru a kansa, sama da a ce ka ci kai. Domin abincin da mutum biyu za su ci, a zuba wannan shi kaɗai ya cinye ya koki, a zuba wannan nan shi kaɗai ya cinye ya koki, inda za a hada abin guda biyu a kawo mutum uku su tare, to zai wadatar da su. Haka abin da za a ba mutum uku kowa ɗai ɗai, inda za a haɗa plate ɗin uku a wuri guda, mutum huɗu su zo, to kuma zai ishe su. Saboda idan an sa hannu ana ci tare, Ubangiji da Allah na sanya albarka. Idan mutum ya ci shi kadai ba haramun ya ba, amma inda za a ci tare to ya fi albarka. Ko kai da mutanen gidanka ne ba, ko kai da matarka, ko kai da yaranka, dan kuka saba cin abinci tare. Sai dai menene ke ɗaukar ma'anar cin abinci tare? Dan zai iya yiwa mu zo mu ci abinci tare, amma a zamanance. Me a zamanance? Kowa da plate ɗin shi a gaban shi, ko ba haka ba? Da mazubin sa da cokalin sa, wancan ma da mazubin sa da cokalin sa. Wannan ba tare muka ci ba, a'a, mun ci abinci a wuri ɗaya, amma ba tare muka ci ba. Wuri ɗaya dai mun ci abinci wuri ɗaya, wato kaga, amma dai ba tare muka ci ba. Amma ci tare shine inda za a samu wani katon akwasi ko wani katon tire a zuba, to a zo a zagaye shi, kowa yana ci, to wannan shine an ci tare. To mutane ko yawanci waɗansu sai su riga ganin wannan ɗin kamar ko ba birnin ci ba ne, ko kazanta ne, ko wani abu makamancin haka. Ba wata kazanta a ciki, babu wani abu, dan inda akwai kazanta a ciki manzo Allah ba zai ba. Manzo Allah ko yana cin abinci tare shi da sahabbansa. Anas dan Malik ya ce wani tela ya shirya abinci a gidan manzon Allah, a gidansa, ya ce ya gayyaci manzon Allah zai karrama shi. Ya zo ya ci abinci a gidansa, ya ce sai muka je gaba ɗaya. Da muka je aka zuba abincin a wani mazubi a tsakiya muka zagaye shi. A cikin abincin akwai kabewa, irin ayayyanka ta an dafa ta ko a cikin taushe, kuma dai ga ta nan daidai din. Anas ya ce sai na rinka bibitar manzon Allah, yana bibitar duk inda kabewa take yana ɗauka yana ci. Yace ni ma daga nan duk inda na je aka gayyace ni abinci na ga kabewa sai na riƙa ɗauka ni ma ina ci. Muhallin shahid da a ciki kaga ci gaba ɗaya. To shi yasa idan ana ci tare a nan wurin gaba ɗaya sai manzo Allah ya kawo ladabin cin abinci, shine ka ci daidai gaban ka. Manzo Allah ce ya bunai sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya ambaci ladabban cin abinci guda uku a taƙaice. Abu na farko ya ce ka yi bismillah. Abu na biyu wato ka ci da dama, kar ka ci da hagu. Sannan abu na uku ka ci daidai gaban ka. Ba a san kana bin gaban mutane, kana ɗauka a gaban mutane, saboda wannan shine kila din zai nuna kazanta din. Duk da cewa waɗansu sun ce idan akwai waɗansu ɗaiɗaikun abubuwa da ake da buƙata wanda ɗauko shi za ka yi tantak ka kawo gaban ka don kai baka ci babu laifi. Amma abincin duk iri ɗaya ne, ba wani bambanci. Mu ɗauka duk nama ne, ba wani bambanci. To ba wani buƙatar sai bakin sai hannunka yayi yawo. Mu ɗauka duk shinkafa ce ba nama, ba buƙatar sai hannunka yayi yawo a cikin akushi ko a cikin tire. Amma mu ɗauka a shinkafa ce da nama, kuma naman gashi a kila daga gune. To a lokacin nan dan ka ɗauki na gaban wani babu laifi. Suna kafa hujja da wannan hadisi na cewa manzon Allah ya rinka bibitar kabewa, haka Anas dan Malik. Ai kaga kabewa da ta gaban sa da wanda ba ta gaban sa ba, in ya gani sai ya ɗauko, ya ce ni ma sai na rinka yin haka. To wannan shine mahallin shahid din. Amma idan abincin iri ɗaya ne ba buƙatar sai ka bi gaban mutane. Sannan kuma idan abin ƙwaya ƙwaya ne, nama ne kuma yanka yanka, to a nan gurin manzon Allah ya nuna duk lokacin da ake cin abu wanda yake ƙwaya ƙwaya ko kuma za a iya kida ya shi kuma kuna da yawa, to ka dana ɗaukan bibiyu ɗaya ɗaya yake ɗauka. Kamar dabino ɗaya ɗaya za ka riƙa ɗauka, wani mangoro ko lemo ɗaya ɗaya za ka ɗauka, dan wake shi ma ɗaya ɗaya za ka riƙa ɗauka, saboda kar mutum ya yi zare ya cuci yan uwansa. Duk wanda ladabi ne na zaman tare cikin addinin musulunci. Kun ga akwai ban sha'awa matuƙa ƙwarai da gaske. Yanzu wani ba zai tsammanin cewa dokokin da Allah ya saukarwa manzon Allah sun shiga wannan ɓangaren ba, amma ɓangare wanda yake cikin loko da yawa dokokin da Allah ya saukarwa manzon Allah sun shiga cikin, sun yi bayanin yadda za a yi. Wannan ke nuna ingancin wato rayuwa ƙarƙashin dokokin Allah, ƙarƙashin wato koyarwa ta addinin musulunci. Allah mana gaman ka. وفي رواية لمسلم عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: Ta'amul wahid yakfi al-ithnain wa ta'amul ithnain yakfi al-arba'a wa ta'amul arba'ati yakfi ath-thamaniya. A wata riwaya a cikin sahihi Muslim daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce manzon Allah ya ce abincin mutum biyu zai, abincin mutum ɗaya zai ishi biyu, abincin biyu zai ishi huɗu, abincin mutum huɗu kuma zai isa mutum takwas. Haka manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana. To kaga duk wannan hadisi abin da yake nunawa cewa idan adadin mutane suka karu, to ana ƙara sa ran samun albarka a cikin abinci. Ko musamman wannan ɗin albarkar za ta tabbata idan mun kiyaye sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ladubba da manzon Allah ya koyar da mutane. Tun daga wanke hannu kafin a ci abinci, da yin bismillah, da ci da hannun dama, da cin na gabanka, sannan kuma da idan ka zo cin abincin raba ciki gida uku. Kaga wannan ko shakka babu albarka za ta abu. Amma wani yana so sai ya yi babakere, to kaga albarka za ta rabu kenan. Amma idan kowa ya yi iltizami da waɗannan adab wanda shari'ar musulunci ta koyar, to za a samu albarka din tana haɓaka duk lokacin da ya zanto ana ƙoƙarin tabbatar da waɗansu adab daga cikin ladubba wanda shari'ar musulunci ta koyar. Ina fata mun fahimta. رضي الله عنه قال: بينما نحن في سفر مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذ جاء رجل على راحلة له فجعل يصرف بصره يمينا وشمالا، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من كان معه فضل ظهر فليعد به على من لا ظهر له، ومن كان له فضل من زاد فليعد به على من لا زاد له. فذكر من أصناف المال ما ذكر حتى رأينا أنه لا حق لأحد منا في فضل. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da a gare shi. Yace: bainama nahnu fi safarin ma annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da muke cikin wata tafiya tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Iz ja'ahu rajulun, kawai sai ga wani mutum ya zo wajen annabi, ala rahilatin lahu, kan wata dabbar sa yana haye da ita. Akan ce rahila kan dabbar hawa, musamman in ya zanto raƙumi, mace ko namiji, namijin raƙumi ko ta matan raƙumi, duk ana iya kiransa da suna rahila. Faja'ala yasrifu basarahu yaminan wa shimalan. Mutumin na zuwa sai ya rinka juyar da idansa dama hagu, kamar yana neman wani, ya juya nan ya kalli dama, ya juya nan ya kalli hagu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce: man kana ma'ahu fadlu zahrin, duk wanda ya kasance yana da ƙari ko rara na dabbar hawa, faly'ud bihi ala man la zahara lahu, to ya bayar ga wanda baya da dabba din. Wa man kana lahu fadlun min zadin, duk wanda ya kasance yana da rara na abinci, faly'ud bihi ala man la zada lahu, to ya bayar da shi ga wanda baya da abincin. Fa zakara min asnafil mali, manzo Allah ya rinka kida ya nau'ika na dukiya, wanda yake da falalar kaza ya bayar da kaza, wanda yake da rarar kaza ya bayar ga wanda baya da shi. Hatta ra'ayna annahu la haqqa li ahadin minna fi fadlin, har sai da muka riƙa fahimtar cewa ashe ɗaya daga cikin mu baya da haƙƙi ya riƙe wata rara na wani abin da yake da shi, matuƙar akwai dan uwansa musulmi wanda baya da wannan abu. Lafazin zahar abin da yake nufi abin hawa, don an samu wa dukkan wani abin hawa zahar dan gadon bayansa ake hawa. Litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mat rabbikum idza stawaytum alayhi wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Sai wanda yake da rara na mashin to sai hakura, sai bayar da sauran ga wanda baya da shi. Wanda yake da rarar motoci sai bayar da wanda baya da shi. Wanda yake da rarar keke, wanda yake da rarar abinci sai ya bayar, ya dan ɗauka cikin abin da yake da shi na rarar abinci ya sanwa wanda baya da shi. Dan sai da ce yayi lissafa nau'ikan dukiya kaza kaza wanda ba zai iya lissafawa ba gaba ɗaya. Yace har sai da Musa habbai muka fahimci ashe baya yiwa wani baya da haƙƙi ya riƙe raran abu matuƙar a cikin yan uwansa musulmi akwai wanda baya da wannan abun yana da buƙatar. Wannan hadisi shi yana nuna muwasa Dama na ce muwasati shine mai kyautata hulɗa tsakaninka da mutane, kyautata alaka, tausayawa mutane, dai yana cikin muwasati. Kana da tufafi wadatattu, kaga wani dan uwanka musulmi da fama da ƙarancin tufafi, to sai ka bashi waɗansu daga cikin naka. Ba ce wai kar ka riƙe komai ba, amma ka ɗauki wani abu cikin rara ɗin ka ba. Set biyu ne ka bayar, set uku ne ka bayar, matuƙar muna yin wannan kyautuka ɗin cikin tufafin da muke sha'awar sawa, waɗanda ba sai sun riga sun mutu sun lalace ba. Sannan a wanke a mutunce ka ɗauka ka ba mutum, za ka sanya farin ciki a cikin zuciya, za ka kawar da wani bakin ciki ko da na minti 10 ne ko minti 30. To manzo Allah kuwa ce duk wanda ya kawar da bakin ciki a zuciyar wani mummuni daga cikin bakin cikin duniya, shi Allah zai kawar masa bakin ciki daga cikin bakin cikin ranar tashin kiyama. Kawa kuwa yanzu yau duk wanda ka ba ranar abinci, kana da abinci a gidanka, sai ka ba wani kwano 5 na shinkafa, kwano 10 na masara, kwano 10 na gero, kwano 2 na sukari, zai ji daɗi matuƙa ƙwarai da gaske. Ka duba yanzu yadda ake kulla suga ana sayarwa mutane. Ka duba yanzu ba magana wai an kawo gero an ce a'a kar wanda ya sai sama da kwano 5. Talakawa suke sayo na mai kuɗin kwano 2 ma ba kwano 5 ba, kuɗin kwano 2 ma babu a hannun mutane. Doka ta ce kar a sayarwa kowa sama da kwano 5, yau ba ma mai kuɗin kwano 2. Kaga ana zuwa ana sayo masara a cikin gwangwanin madara, ana cewa gwangwani 2 ko gwangwani 3, ana sayo wake a cikin gwangwanin madara gwangwani 2 ko 3. Ai ba karamar musifa ake. To a cikin wannan halin da muke ciki babu abin da za ka yi ka samu lada sama da ka bayar da sadakar abinci. Ka bayar da sadakar abinci. Ka sayo buhun masara, ka sayo buhun gero, ka sayo na suga. Duka waɗannan ababai ga wanda Allah bai wadata magana ce ta naira 20,000, 20,000 da ɗan wani abu. Idan ka so waɗannan ababai ka zo ka kasafta waɗanda ka ga za ka iya baiwa cikin waɗanda kake ganin a tagayyare a wahalce, kuma ka ba su cikin mutunci, ba wai ka sa su yi layi ba, a'a ka kai musu gidajensu, ka sa a kai musu, kuma a kai bayan almuru ba da rana ba, kar kai musu fallasa ko bayan sallar asubahi a wani lokaci da wani ba zai sani ba. Allah ne kaɗai ya san farin cikin da zaka shigar a cikin gidaje da dama idan da zaka yi wannan. To wannan shine hakikanin muwasa ce. Hakikanin muwasa ce. In dai zuciyar mu za ta iya ƙarfin hali ta yi wannan, buhun dawa, buhun gero, buhun masara, buhun shinkafa, buhun siga, a'a sabulun wanki, sabulun wanka, mu yi wannan ƙarfin halin ko ba tare da mutane sun sani ba, to wallahi ba ƙaramin lada mutum zai samu. Ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah Hassan ko Husaini, talakawa sun ji takaicin mutuwarsa lokacin da ya mutu. Lokacin da yana da rai ba su san kimarsa ba sai bayan ya mutu. Sai bayan ya dan talaka yana zaune cikin dare sai ga wani ya zo cikin duhun dare, ya sa rawani ya rufe fuskarsa, ya ajiye masa buhun alkama, ya kawo masa fulawa, ya kawo masa wannan kayan abinci, ya kawo dabino, ba san kowaye ba. Sai bayan ya mutu an je lokacin da za a yi masa wanka, aka ga ganin tabo a nan gadon bayansa na ɗaukan kaya, buhunan abincin da yake bayarwa sadaka shi ke ɗauka a gadon bayansa cikin duhun dare ya bai wa talaka ba su sani. Ba a gane waye ke yi ba sai da ya mutu aka ga an daina, sai aka ce to a ce dama shi ne. Sai da masu wanka suka zo suka ga wannan kantar akan allon kafaɗarsa daga nan ko kuma daidai gindin wuyan. Duka manzon Allah ne. Ya akwai wanda ya samu garanti dan aljanna, ai ya samu tun daga duniya. Tunda manzon Allah ce da Hassan da Hussein su ne shugabannin samari a gidan aljanna. Amma ka duba irin wasa ce suka riƙe. Saboda haka yayan uwa mu yi ƙoƙarin tsarsa imani da tausayi a cikin zukatanmu, mu jaddada imani, mu yi wa kanmu washi na imani da ayyukan alkhairi, musamman dai a cikin wannan kunci da halin kakanika da ake ciki da mawahalciyar rayuwa da ake. Wannan shine ribar karatu. Idan ka karanta hadisin manzon Allah, ka yi ƙoƙarin aiwatarwa, ka dabbaka ko ya kai. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الأشعريين هكذا يكون كتروني. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم ببردة، فقال سهل للقوم أتدرون ما البردة؟ فقال القوم هي شملة. فقال سهل هي شملة منسوجة فيها حاشيتها. فقالت يا رسول الله أكسوك هذه؟ فأخذها النبي صلى الله عليه وآله وسلم محتاجا إليها فلبسها.
فرآها عليه رجل من الصحابة فقال: يا رسول الله، ما أحسن هذه، فاكسنيها. فقال: نعم. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم لمه أصحابه فقالوا: ما أحسنت حين رأيت النبي صلى الله عليه وسلم أخذها محتاجا إليها ثم سألته إياها وقد عرفت أنه لا يسأل شيئا فيمنعه؟ فقال: رجوت بركتها حين لبسها النبي صلى الله عليه وسلم لعلي أكفن فيها. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo shi daga Sahal ibn Sa'ad. Sahal ibn Sa'ad, Allah ya kare da gare shi, ce ja'at imra'atun ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata mace ta zo wajen Annabi tsira da aminci tabbata gare shi bi burdatin, tana sanye da wani tufafi kai a hannunta. To me burda din? Fa qala Sahlul lil qawm. Lokacin da Jabir ya ce wata mace ta zo da burda a jikinta, sai ya tambaye su waɗanda suke sauraron shi, ya ce: atadruna mal burda? Kun san me ake kira burda? Fa qala al qawm, sai su waɗanda aka tambaya din suka ce: hiya shamlatun. Fa qala Sahlu, sai suka ce: eh, mun san burda ita ce shamla, wato tufafi ne wanda Laraba suke sa a ba wai riga ce mai wuya ba, zani ne mai kusurwa guda huɗu, yana da gezarsa. Sai mutum bayan ya sa riga ko ba riga a jikinsa sai ya fashi a kan kafaɗarsa, ya sa ɗayan nan gefen, ɗayan nan gefen, ga kuma geza a cikinsa. Tufafi ne mai kima a wajen. Wani lokacin mutum zai sa riga sannan ya ɗora shi, wani lokacin babu riga a cikin shi. An gane ko? Amma dai babba ne, yana da girma ta yadda idan mutum ya rufa shi din zai zo har gwiwarsa ko ya sauka kasan gwiwarsa. To wannan shine shamla. Suka ce da shi ai ita ce shamla, wannan dai burda din. Fa qala Sahal, Sahal ya ce: hiya shamlatun mansujatun fiha hashiyatuha. Yace eh, haka ne, shamla ce wadda aka saka ta kuma akwai gezarta a jikinta. An gane ko? Fiha hashiyatuha, wato akwai geza na kewaye da ita. An gane ko? Fa qala: ya Rasulullah, aksuka hadhihi. Da mutumin ya zo a sai fa qalat, kai tace ita wannan mata: ya Rasulullah, aksuka hadhihi, ya manzo Allah, in baka wannan kai tufafi da ita, wannan burda din. Fa akhadha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya karɓa, muhtajan ilaiha, yana mai buƙatar wannan tufafi dan ya kayatar da shi. Sahabbai sun fahimci haka a fuskar manzon Allah lokacin da ya karɓi tufafi, cewa tufafin annabi na bukatuwa zuwa gare shi. Wannan sai nuna shi annabi na karɓar kyauta, amma sadaka ce baya karɓa, ko ta farilla ko ta nafila, tunda an haramta wa Ahlul Bait sun sadaka, amma kyauta yana iya karɓa, sallallahu alaihi wasallam. Fa labisaha, sai manzo Allah ya sanya wannan tufafi. Fara'aha alaihi rajulun min as-sahaba tare da manzon Allah. Fa qala, sai ya ce: ya Rasulullahi, ma ahsana hadhi. Kai manzon Allah, akwai abun mamakin kyawun tufafin nan, tufafin nan na da kyau matuka, shine ma ahsana hadhi, yani a'jabu min husniha, ina mamakin tufafin wannan, ina kyawun wannan tufafi. Faksuniha, ba ni mana insa manzon Allah, ba ni insa kai ga hakura. Fa qala na'am, sai manzon Allah ce to, sallallahu alaihi wasallam. Falamma qama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yayin da annabi ya tashi dan ya shiga gida ya je ya cire wannan tufafin ya sa wani ya kawo masa wannan din. Yayin da annabi ya tashi, lamahu ashabu, sai sahabban manzon Allah suka zargi wannan sahabin da ya roki manzon Allah, suka ci zargin sa cewa bai kyauta ba. Fa qalu, suka ce: ma ahsanta, baka kyauta ba. Hina ra'aita an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akhadha muhtajan ilaiha, yayin da kaga manzon Allah ya karɓi wannan tufafi yana da buƙatar, thumma sa'altahu iyyaha, sannan ka roke shi ya baka, wa qad arafta annahu la yus'alu shay'an fayamna'ahu, ka ko san ba a tambayar manzon Allah wani abu ya hana wannan abin, ba zai yiwu ba. Fa qala, sai wannan mutum zai kare kansa ya ce: rajautu barakata, wallahi ba wai dai in ƙwace tufafin daga wajen manzon Allah ba ne, a'a, fatan samun albarka na yi. Hina labisa annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da annabi sanya wannan rigar a jikinsa ko wannan tufafin, Sai na so in karɓa ni ma in sa a jikina dan wato inda ya taba jikin manzon Allah ni ma ya taba fata, inda fatar manzon Allah ya taba ni ma in taba wannan wajen a jikina. Shine rajautu barakata la'alli ukaffalu fiha, mai yiwa kuma ai mun kafani da ita. Yace wannan ita ce hujjata, amma ba wai so nake in kai manzon Allah makwara ba, tabarruki nake ne. Daga lokacin sai kuma sai suka ƙyale, sai kowa ya ji to ai ko inda ta wannan ɓangaren ne shi ma kira da ya sani da dan kowa na neman albarka a cikin tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda idan yayi alwala kamar sa kashe kansu wajen kokowa akan ruwan alwala da manzon Allah ya amfani da shi. Idan aka yi masa aski kamar sa kashe juna wajen kowa ya kwaci sumar gashin kan manzon sallallahu alaihi wasallam. To balantana kuma riga wani ya ga cewa zai sa ta kuma kila ma yayi wasiya cewa ko da na zo mutuwa a yi min kafani da ita, a ce tufafin da ya taɓa fatar cikin manzon Allah a yi wa mutum da kafani da shi. Kaga ba ƙaramin abu. Wato sai wannan nuna ana yin tabarruki da asar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin rayuwarsa. Ana tabarruki da rigarsa, ana tabarruki da gashin kansa, ana tabarruki da ruwan alwalarsa, ana tabarruki da ababai da dama da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato a nemi albarkar abu. Amma wanda ba manzon Allah ba kuma ba za a yi tabarruki da shi. Dan shi manzon Allah mutahaqqiqul baraka, albarka ta tabbatacciya ce ɗari bisa ɗari. To idan ka zo kuma yau ka zo da wani kace shi ma wani mai albarka ne, to ka ba ka da tabbas tsammani ne. Wa ya sani ko ni ne mai albarkar ba shi ba, ko kai ne ba ni ba, ko wancan ne ba mu ba. Sai ka zo kawai ka ce wani kuma shi ba. Kaga su shehuna suna wato gasa ne da manzon Allah, don da manzon Allah ya tara ruwan alwalarsa an ɗauka an nemi tabarruki da shi, kuma sai suka rage kuskure baki suna ba mutane a nemi albarka da abin da su. Kaga wannan ganganci ne. Wannan suna son su zama kishiyoyi gawa, suna son su yi takara da shi ko ya za a yi waye kuma ya yi takara da manzon Allah. Dan annabta ai zaɓi ne, ba wani ƙoƙarin ibada ba ne. Kawai dan mutum da ya yi dan rawani kuma ya riƙe tarbi mai ladanai kuma sai ce kuma zai alwala kuma a tara ruwan a sha. Kaga wannan ya zama kuskure, Allah tsare. Da haka mu lura da wannan rawahul Bukhari, Imam Bukhari rawaito. A nan gurin mai za mu lura isari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A aikata manzon Allah ya fifita wancan sahabi akan kansa kan abin da yana da buƙatar sa. Dan da ya ce akaza ha muhtajan ilaiha, amma tare da haka wancan sahabi ya zo ce ba ni sai an gama, sai je ɗauko ya baki. Ina fata mun fahimta. Yanzu duk ba ku gane me nake nufi ba. Wai yanzu wannan yana yi, wannan yana yi, wannan yana yi, ni kuma zuciya ɗaya gare ni, mutum nawa zan fahimta? Ma'ana da na tsaya haka ne shiru so nake in ji waye wa sauran su sallama ɗaya mana in ji. Yanzu kun ga duk ban san me kuka ce. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi.
Na'am.
Na'am, wa alaikum.
Ina nufin siyakin hadisi inda ya zo a jere na kan ya mai ne sun zama.
Ya sha bambam. Wannan baya cutarwa, don hadisin ɗaya ne. Wannan baya cutarwa, matuƙar ma'ana ba ta canja ko baya cutarwa. Bari in karanta nakun da yake wajen kuɗin. An Sahal ibn Sa'd radiyallahu anna imra'atan ja'at ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi burdatin. An gane ko? Anan gurin ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam bi burdatin. Anan sai ce mansujatin. Fa qalat nasajtuha bi yadayya li aksukaha. Tace da manzon Allah na saka wannan tufafin da hannuna dan in tufatar da kai shi. Shine nasajtuha, na saka ta bi yadayya da hannayena li aksukaha. Fa akhadhaha an-nabi sallallahu alaihi wa sallam muhtajan ilaiha. Fa kharaja ilaina wa innaha izaruhu. Sai manzon Allah ya fito yayi izar da wannan burda din, wato yayi kwarjalla da ita ce. Fa qala fulanun, sai wane cikin sahabbai ce uktuniha ma ahsanaha, ka tufatar da ni wannan mana, ka tana da kyau kuwa. Fa qala na'am, sai manzon Allah ce to. Fa jalasa an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil majlis, manzo Allah ya zauna cikin majalisi da sahabbai zuwa wani lokaci. Thumma raja'a, sannan sai ya koma gida. Fa tawaha, ya ninke ta, ya ninke wannan tufafin, linke abu ka kawo shi. Thumma arsala biha ilayhi, sannan manzo Allah ya aiko shi a kawo wannan wani din. Fa qala lahu alqawm, sai mutane suka ce da shi ma ahsanta labisaha an-nabi sallallahu alaihi wasallam muhtajan ilaiha, baka kyauta ba, manzo Allah ya sanya wannan tufafi yana da buƙatar sa. Thumma sa'altahu, sai kuma ka zo ka roƙe shi, wa alimta annahu la yaruddu sa'ilan, ka ko san manzon Allah baya mayar da mai tambaya idan ya ce ba ni kaza. Fa qala, sai ce inni wallahi ma sa'altuhu li albisaha, Wallahi ba dan kwaɗayen sanya tufafin ne kawai yasa na roki manzon Allah ba, inna ma sa'altuhu li takuna kafani, na tambaye shi ne ya bani dan ta zama likafani na. Qala Sahlun, Sahl ya ce, fa kanat kafanahu, ƙarshe ko ita ta zama likafanin sa wannan burda din. Wato wannan riwayar akwai ƙarin bayani a cikin da ba dai hadisin da ne. وعن ابي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah ya ce, innal ash'ariyina idza armalu fil ghazw aw qalla ta'amu iyalihim bil madina jama'u ma kana indahum fi thawbin wahid thumma iktasamuhu bainahum fi ina'in wahidin bisawiyya fahum minni wa ana minhum, muttafaqun alayh. Wannan hadisin an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce innal ash'ariyina idza armalu fil ghazw, lalle mutanen al-ash'ariyun kabila ce a ƙasar Yaman ta Larabawa, daga cikin Larabawan da suke zaune a Yaman, sun kasance idza armalu fil ghazwi, idan buƙata ta kama su a cikin halin yaki, wato abinci aka rasa abinci ko aka rasa kayan guzuri suka yi karanci, aw qalla ta'amu iyalihim, ko abincin iyalinsu yayi karanci bil madinati, a unguwarsu a cikin Madina, jama'u ma kana indahum fi sawbin wahid, sai su tattara duk abin da yake tare da su a tufafi ɗaya, wato ai babbar shimfiɗa a ce kowa ya kawo ragowar gidansa da mai kaɗan da mai yawa. Sun maktasamuhu bainahum fi ina'in wahidin bisawiyya, sannan su raba shi wato a mazubi ɗaya daidai wa daida. Fahum minni wa ana minhum, suna wani ni na su. Wato wannan kaga wani taimakekeniya ne suka tsarawa kansu suke yi, ko manzo Allah ya taimake su akan. To idan ana tafiya guzuri yayi kaɗan, kila na wani ya kare, na wani saura mudu ɗaya, wani kuma yana nan da buhu ɗaya ko rabin buhu ko wani abu. To sai a ce to kowa ya kawo, sai ya kawo sai a haɗa kuma sai a raba. Ga kowa ya sake samu. Idan kuma ana zaune a gida ma, unguwar da suke, a titin da suke, a kwararan da suke, haka suke. Idan abinci ya karewa wadansu, an san wani abincin gidansa ya kare, wani kila saura kwano biyu, wani saura kaza, wani kuma yana da saura buhu huɗu biyar a gidansa. Da ce kowa ya kawo, da ya kawo sai a haɗa kuma sai a raba, a yi kasafi, kowa a bashi daidai yawan iyalinsa. To shi kenan kowa sai manzo Allah ce fa hum minni wa ana minhum, suna wani ni na su. Ma'ana sai zan wannan wani taimakon ne ta juna da su. Har yanzu a ƙasar Saudiya waɗansu ƙabilun na Larabawa suka yi irin wannan, ko da ke su ba haka suke ta fuskar abinci ba, suna da asusu ne wanda ya shafi family gaba ɗaya, ko ya shafi ƴan unguwa ko ƴan ƙabila kaza. Kowa yana bayar da wani abu a wata, abin da yanke zai iya bayarwa gwargwadon samunsa. Ana tarawa, an buɗe akawunt ba, an sa waɗansu wanda za su riƙa sa hannu kuɗi su ɗauki amfaninsa. Idan wata azal ta faɗawa wani daga cikin wannan, za a kimanta me ya kamata sai a ɗauka a bai. Idan wani ya yi wani abin da kafara ta kama shi kuma ba zai iya yin kafara ba, sai a ɗauka daga cikin wannan a bashi. Idan wani ya yi kisa na kuri, a ce za a biya diya, sai ya kaɗe wani da mota kuma an ce sai an biya diya, daga cikin wannan duk suke ɗauka su biya. Har yanzu akwai irin wannan a wajen kowa. Sai ka ga suna tara kuɗi masu yawa kuma suna warware matsalolinsu da dama na zamantakewar iyali, kuma cikin rufin asiri ba tare da wata fallasa ta sami. To wannan al'umma ya idan al'umma tana da tsari za ta iya yin. Amma matsalar ka idan za ka yi wannan a ƙasar Hausa, akwai wanda kullum sai ya kawo kuka a su. Ko ba haka ba? Kullum sai ya kawo kuka a asu, ana ta rigima. Za ga mutane ma kamar a ce transformer ɗinsu ta lalace, ko kuma a falwaya ta faɗi, ana son a je a sai falwaya, a je a gona a kawo kuɗi, a gona a kawo kuɗi, sai ga wani ya ba da ₦50, wani ya ba da ₦100, wani ya ba da 200, wani ya ba da 1000, ko da ke yan kaɗan. In kana son ka ga wanda ya fara zagi na cewa an cinye mana kuɗin mu, wanda ya ba da naira shi ne zai fara zagi. To ka gani an zo an damfare mu, an ce don mu ba da kuɗin mu ko mu ga wuta ba har yanzu. ₦50 sai bayar. Kaga wannan ba za ka yi abin kirki da irin wannan. To a yanzu kuma za ka tara wannan, wani ya san akwai wannan kuɗin, zai je ta ƙarya ne. Ya je ya kwanta asibiti, ta haɗa baki da likita, ɓata garin likita ko ma'aikatan asibiti. Sai ai kwanan sa 7 a nan a rubuta bil.
Kawai ya yarjejeniya da mai asibitin abin da yake so idan an kawo su raba da shi. Ya zo muku yana dingiji da kyar, sai a ina kwanta a asibiti kaza, a je a duba a gani, eh kwanan sa kaza, ga bil a rubuto daga asibiti, to a ɗauka daga cikin asusu, sai a ɗauka sai a baki. A inda da mutane suke ya wuce misali, al'ummar mu gyaran ta wato ba ƙarami ba ne ba, sai an yi kamar ayyaki idan kana son ka gyara wannan al'umma. Wallahi sai mutum ya yi kamar yayyaki. Al'ummar da kake faɗa dan ita, ka yi hakilo dan ita, ka tayar da hankali dan ita, idan wani abu ya same ka akan wannan tafarki su za su koma da kamar sanda ne yawa kai, kuma dan su kake yaki. Wa yake sai ya kaza, wa yake ja da kaza? In banda al'ummar ƙasar Hausa ba inda za ga wannan a duniya. Armalu, abin da ake nufi da armalu faraga zaduhum, wato guzuri ya kare kenan, aw qarabal faraga ko ya kusa ya kare, shine idan armalu. Babu tanafusi ko umur fi, amma ne bai tafi su ya kamata a je a tambaya kamar da wannan. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an